Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 69 tare da ceto mutane 30 da tare da ceto mutane 363 da aka yi garkuwa da su a ayyukan da ta gudana cikin mako guda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda 69 tare da ceto mutane 363 da aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na ƙasar cikin mako guda. Rundunar ta ce an samu nasarorin ne sakamakon hare-haren kasa, sama da ruwa da dakarun ke ci gaba da kai wa masu aikata laifin a sassa daban-daban na ƙasar. Vanguard ta wallafa cewa daraktan ayyukan yada labaran tsaro na hedikwatar tsaron Najeriya, Major General Michael Onoja, ya bayyana hakan yayin da yake bayar da rahoton ayyukan sojoji, inda ya ce an kuma kama mutane 49 da ake zargi da aikata laifin. Onoja ya ce a ranar 30 ga watan Yulin, dakarun Operation Haɗin Kai sun daƙile yunkurin wasu 'yan ta'adda na yin garkuwa da fararen hula a hanyar Burtai zuwa Kumiya da ke karamar hukumar Biu ta jihar Borno. Ya ce sojojin sun bi sahun maharar zuwa yaƙin Mangari Dora, inda suka ceto mutum 31 da suka hada da maza 22, mata biyar da yara huɗu. Sojoji sun kuma ƙwace motoci huɗu da babura ɗaya da ake zargi na 'yan ta'adda ne. A wani samame da a gudanar a kusa da gadar Amoda a karamar hukumar Gwoza da ta Borno, sojojin sun ceto mata biyu da yara biyu da aka tsare su tun lokacin noma na shekarar 2023 a wani sansanin 'yan ta'adda. Rundunar ta ce tsakanin ranar 2 zuwa 4 ga watan Agusta, wasu iyalan waɗanda ake zargi 'yan ta'adda ne sun mika wuya ga sojoji yayin da aka kama su a ƙananan hukumomin Gwoza, Konduga da Bama ta jihar Borno. Hakan kuma mutane 20 sun mika wuya ga dakarun a Kuwari da ke karamar hukumar Konduga. A ranar 3 ga watan Agusta kuma sojoji sun kama wasu mutum biyu da ake zargi masu samar da kayan abinci da sauran kayayyaki ga 'yan ta'adda ne a Monguno, inda aka kwato kayan abinci da tanade-tanade da ake zargi za a kai wa 'yan ta'adda a Kukawa. Adadin 'yan ta'adda da dakarun Najeriya suka kashe sun kai 69 a rahoton da rundunar tsaro ta fitar a ƙarshen makon nan a Abuja. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.